Gaban yankin Arewa. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a yau a cikin wannan zaure. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Arewa a Farka. An kirkiro wannan shirin ne domin tattaunawa dangane da lamuran da suka shafi yankin arewacin Najeriya, kama daga harkar tsaro, tattalin arziki, har ma da zamantakewa. Kamar dai yadda aka sani, wannan shirin Alhaji Musa Kura shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri. A wannan zauren a yau ni Al'amin ma zan jagoranci wannan zama. A kuma cikin zauren muna tare da malamai waɗanda aka saba ganin fuskokinsu. A can ƙurya akwai Comrade Bitako Abubakar, ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki. Comrade Bitako, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka da.
Wa alaikum salam. A nan kusa da ni akwai Alhaji Sharif Salisu, wanda shi ma ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan harkokin yau da kullum. Sharif, barka da shigowa.
Barkanka dai. Wannan dan siyasan nan na suna ne, baɗini ne, ba a zahiri ba.
To, baɗinin ɗan siyasa.
Baɗinin ɗan siyasa. Masu gaban mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi. To malamai, barkanmu da shigowa. Kai tsaye bari mu fara da Comrade Bitako. A wannan maudu'i namu na yau, an jima ana ta cece kuce dangane da matsayin dattawan Arewa, inda wasu ke ganin cewa dattawa a yau wasu sun shiga siyasa, wasu kuma suna da wasu manya waɗanda suke gani suke tare da su a cikin madafun iko. Shin waɗanne hanyoyi za a bi da ya kamata dattawa su dawo su haɗe kansu domin ciyar da yankin Arewa gaba?
To, da farko, Haji, sai mu fara tambayan kawunanmu, su waye dattaɓe? Masana ilimin rayuwa bani Adam, ma'ana psychologist, sun zayyana cewa duk mutumin da ake kira dattijo, to a shekaru dai mutumin da ya kusan kai kololuwa rayuwa, mu ɗauka daga shekara 60 zuwa sama, wannan ka kai peak, abin da suke cewa self establishment.
Kai makura.
Yawa, or self establishment, ka kai makura. In ma kai ɗan kasuwa ne, ka bajinta, ka yi nisa a kasuwanci, ka zamanto establish. In ma kuma wani fannin sana'a ne, kazalika a rayuwa ka mallaki hankalinka, ka zamanto madubi, sannan mai madubin duba baya. Kai ina yanzu ka zama dattijo, za ka iya training wasu su zama al'umma, su zama mutane.
Su koyi da
su yi koyi da abubuwanka. Sannan kuma sai ka duba wata ɓangare kuma, dattaku yana zuwa wata sashi ta mai karke, wanda madafin mulki ne karke a community, a society. Yau misali za a iya samun matashi wanda yake shekara 30 ko 35 ko 40 haka, ka gani bai kai can wancan shekaru 60 ko 65 din ba na wannan self actualization din ba, amma yana da power, yana da mulki a hannu wanda al'umma da shi suke duba. To kaga kenan tashin farko. To ka kawo bayanin matsalan da yau aka samu, muka samu kawunanmu a arewacin Najeriya, inda dattaɓe ake samun cece kuce. Sannan kuma yau ba za ka samu madafin mulki ba sai ka raba da wani dattijo. To wannan bata haramta ba, amma inda ta lalace ita ce an yi sakin layi. Sakin layi shine mutanen da muke ɗaukan dattaɓe, wanda muke gani society suke gani su sun kai mutanen da ya kamata a mutunta su, su ne mirror, su ne madubin al'umma, sai suka zo suka saki layi. Mutane aka zo aka samu raunin zaɓen mutanen da za su yi shugabanci. Fannin raunin zaɓen mutanen da za su yi shugabanci, ma'ana ba sa kawo mutane wanda suka ƙware, suka bajinta, da za a iya ba su karagar mulki, su yi adalci, su kyautata al'umma, su kuma su taimaka mutane.
Sai su kawo mutane wanda su za su kare hakkokinsu ko kuma interest ɗinsu ne kaɗai. To kaga an samu matsala a nan, ba maganan al'umma ko kuma kasa ake ba. Ka gani, an saki kasa, an koma ni da interest ɗina.
Biyan bukatun kai.
Da biyan bukatuna, maimakon a duba interest ɗin al'umma ga baki ɗaya, me al'umma za su amfana, me kasa za ta amfana da ita. Ka gani, to an samu matsala a nan. To inda dottaku ya zo ya samu rauni kenan. Yau an wayi gari dottijo in yayi magana, sai ka ga matasa suna aca, suna zaginsa. Ka gani, to nan ne karka kare karkarge. So akwai Hausa ta Malam Bahaushe wanda yake cewa mutunci madara ce, in ta zube ba ta kwasuwa, ba ta ɗibuwa. To inda ya kamata dottaɓinmu, duk wanda ka san ka kai dottijo a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya, ya kamata ka kama mutuncinka, ka tsare mutuncinka, ka kullum ka rika sa interest na al'ummanka first, interest na kasa first. Ai mun ga lokacin su Sardauna wanda suka gina mutuncin arewacin Najeriya. Duk da cewa fa kar ka manta a haji, arewacin Najeriya kasa ce, al'umma ce wanda mun tashi da kewawan ɗabi'u. Kullum ina wannan magana, kewawan tarbi'u, kewawan al'adu, wanda ba a rena na gaba, wanda cin amana babban matsala ce. To yau an wayi gari an koma dama ya koma hagu, hagu ya koma dama. To kaga wannan an samu matsala, matsalan da ta janyo ababen da muke samun kai yau a ciki, har ya koma ga ta'addanci. Yaro zai zagi uba, yaro zai kashe uba. Kwanan nan akwai yaron da ya jefa ubansa a rijiya a Adama, wanda na karanta duka duka bai kwana 3 ko 4 ba a jarida. To kaga an zo wannan kololuwa.
To kafin mu dawo gare ka, Haji Sharif, ga shimfiɗar da Comrade Bitako ya yi cewar a baya ga yanayin dattawa. Dattawa a baya an san su idan duk abin da za su yi suna kallon me al'umma ke bukata, me ke damun al'umma, me kuma ya kamata a yi wa al'umma, har ma suka zama kamar su ne taurari, su ne madubin da ake dubawa a yi koyi da irin kyawawan ɗabi'unsu. Ya buga misalai har zuwa irin gudunmuwan da su marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa da su Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, suka yi. To bari mu a ci gaba da dai nuna wannan maudu'i da muka fito da shi a yau. Shin ta naka ɓangaren, ina kaga aka saki layi? Ga dai yadda aka siffanta dattawa yadda suke a da, ta ina aka saki layi? Saboda ana ta cece ku ce, kamar yadda na faɗa a farko, an kai gabar da ya kamata a ce dattawa fa idan suka fito suka yi magana to kamar yankar wuƙa ne. Me ya faru?
Ok, to zan sake dai sallama ga masu kallonmu da kuma masu sauraronmu, da kuma godiya ta musamman ga wannan bawan Allah Alhaji Musa da yake ɗaukan nauyin wannan shiri. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Kuma zan sake amfani da wannan dama na yi kira da babban murya ga mutanen da ka kira dattawan da dattawa da muke da su a arewaci, da su sa hannu a irin wannan harka ta yada manufofi da al'adunmu, don mai don matsalar da muke da shi a arewacin Najeriya. Kana so ka yi kuka an dake ka, za ka yi kukan ba wanda zai ci. To amma inda akwai kafafe irin wa'annan da na zamani, to insha Allahu za a iya ilmantar da al'umma, za a faɗakar da al'umma. Wannan kenan, na fara shi a matsayin preamble. Dattijo, dattawa. Dattijo kalma ce guda ɗaya, dattawa jam'i ne na dattijo, mutum biyu sama da.
Sama da.
Idan aka zo aka ce dattijo, ba wai ban ƙi maganin da ɗan uwana Comrade ya faɗa cewa sai ka shekara 60 zuwa sama ne zaka zama dattijo ba. Ana samun yaro ɗan shekara 20 amma ka same shi da halin dattawa.
Yana da dattaku.
Yana da dattaku. Ai kalma ce, Yaro ƙarami a siffa.
Siffa.
Kuma ta inda muka bambanta da kudanci Najeriya, yanzu ana ƙoƙari a ɗauko wancan al'ada na kudun a damana da shi arewa. A arewacin Najeriya ne zan da dawo kan tambayarka, za ka ga yaro ɗan shekara 15 ko 20 yana sa babban riga, yana sa hula, yana tafiya da izza, ka ce masa shi babban mutum ne, yana ma kusa kansa cikin Manyan mutane.
cikin manya.
Don me? Don ya samu wannan qualities din. In ka je kudu, za ka ga mace 'yar shekara 55 ko ma 60, ita kuma zuciyar ta ƙuruciya ce, so take ta ɗan sa fauda, ta ɗan sa gashin da 'yan mata suke sawa, ta tattaro, ta tattaro jikin, tana tafiya, ka ce mata ma baba, ta ce ma ita ta haife ka ne ko ta haifi uwarka. Ka fahimta? Irin al'adan can da su suke da shi, mu kuma kaga yadda namu. To amma yanzu muna ƙoƙarin ɗauko nasu na kudun mu dawo da shi nan, wanda bai dace da namu ba. Ya ba da misali da su Sardauna Ahmadu Bello da su Tafawa Balewa da dai wa'ancan ana kiransu dattawa. Kuma in ka tsaya ka duba zamanin, Allah da ya ce shi ne zamani, har ya kuma rantsuwa da lokaci da kuma zamani.
Zamani, tabbas.
To a yanzu in ka tsaya ka duba biyayyan da ake da shi ma shugabanni ko manya ko dattawan, ka za ka zama akwai tsoho, akwai dattijo. Ba na so na ce tsoho Wukari, yalla bai ce na taɓo su.
A shi matashi ne.
A'a, wai ga can ta ai Taraba ne, ka gane ko? To ban san me ake nufi da tsoho Wukari. Akwai tsoho, akwai dattijo. Man Ciroma, a nan babba in ya ɗauki girma ya riƙe girman, dole na ƙasa ya bi shi. To yanzu waɗanda muke da su sunan dattaban, akasari suna da bunu a gindi. To mai bunu a gindi ko ai baya gudumawar gobara.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta? Akwai waɗanda kai ka tsaya ka gan shi, shekaransa ba ma wai 60 ba, ya kai 80 da wani abu, kana da tarihinsa, tsohon mashayi ne, ya taɓa ɗaukan matar wani, ya yi wane ne, duk al'adar da ko kuma ba al'ada ba, duk ɗabi'un da za ta mai da shi dattijon nan babu shi.
Ɗabi'u. Sai dai tsoho.
Sai dai tsoho. To ya za ka yi ka zo ka same shi ka ce kai kana so ka zama kamar sa? Ranka da mu da baka haife mu mid early 70s har zuwa 80s, wallahi azim a unguwa ɗaya mutum ɗaya zai ɗebi yaran unguwar gaba ɗaya a kai su aje a musu kaciya. Zai ɗauki mutum gaba ɗaya ya ɗauke su ya tafi da su gonarsa. Ba za ka zo ka ji wani daga gida ko iyayenka sun zo sun ce don me yasa ka yi haka ba, don me yasa ka yi haka ba. Yanzu duk irin wa'annan ababaɗin babu su. Don me? Don wa'annan da suka samu da ya cancanta su zamanto dattaban sun cire rigar dattijan sun ajiye shi a gefe, sun koma suna bin 'yan maula, sun zama 'yan maula ga 'yan siyasa ko ga waɗanda suke mulki. Ka fahimta ko? Sun zamanto sun fi son, kamar yadda kwamar ya faɗa, sun fi son abin da zai kyautata rayuwarsu ko jin daɗinsu a kan abin da zai shafi al'umma. Ka fahimta? Kwanaki shekaru 2 ne da suka wuce an samu wani abu makamancin haka. Malam Nasiru El Rufa'i ana hira da shi, an yi maganar da taɓa, ce ai suwaye da taɓan a arewa yanzu? Su ne da taɓan yanzu. Kuma ga ibtila'i da Allah ya ɗaura masa.
Shi ma a lokacin ai ya ce saboda shekarunsa sun haura 60.
Sun haura 60, ba wai shekarunsa
Kuma don an zaɓe shi, zaɓaɓɓe ne.
Ranka dare, giyan mulki ce. Ban da wani matsala tsakanina da Malam Nasiru. Abin da ya yi daidai nakan yabe shi, abin da ya ba daidai ba nakan kushe masa, kuma yadda nake wa kowane dan adam. Dama ni ma kuma ban ce I am perfect ba, ko ba haka ba?
Kowa yana
Amma a halin da ake ciki yanzu, ai a yanzu ne ya kamata inda akwai dattaban da ba sa tsoron, don yanzu in ma kai dattijo ne a arewa, muna maganan yanki ne, jihohi 19 da Abuja 20, shine making din arewacin Najeriya. To muna magana a gundumomi 20 ɗin nan, in ma da akwai mutum ɗaya da zai tashi ya ce ya yi magana akan Nasiru El Rufa'i, magana biyu za a gaya masa. Au a ce yana da'awar wata siyasa ce, yana adawa da gwamnati, ko kuma a ce masa Magana ce ta abin nan, tuhume-tuhumen da ake masa an bar wa kotu. Amma duk da haka, ka yunkura ka yi dan Allah ya fi a ce baka yi ba. Ta don haka muna da shugabanni waɗanda ba su cancanta a kira su dattawan ba, sabida wani abun in ka ga abubuwan da suke yi. Ai muna da shugabanni, muna da 'yan a majalisar nan ma guda biyu aka ce, akwai majalisar tarayya,
Akwai ta dattawa.
Akwai kuma ta dattawa. Ba na shakkan na faɗi abin da na faɗa kuma na maimaita shi. Mu je mu tsaya mu ga shugabancin majalisar dattawan ma tukunna, ba ma membobin ba. Tsakaninka da Allah, in aka ce ma ka ce wannan ya cancanta ya zama shugaban dattawa, majalisar dattawa na Najeriya, sabida antecedents,
Najeriya. abubuwan da ya aikata a baya.
Abubuwan da ya aikata. Celebrating din barayi muke yi, celebrating din azzalumai muke yi, celebrating din mayaudara muke yi, celebrating din makaryata muke yi, celebrating din mazinata muke yi. Ta ya za su zamanto shugabanninmu? Ta ya za su zamanto dattabai? Ta ya za su zamanto sun sa kishin Arewa a gabansu? Babu wannan. Kuma abun yana nema ya zame mana kamar virus, kamar annoba a cikin jinin jikinmu. Kanka ka sani, kai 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 kadai.
Da ƙori sai gwiwa.
Daga ƙori sai gwiwa. To don haka shi yasa muke fama da wannan matsalolin tashin hankali. Kamar yadda na faɗa da, wallahi ba ma akwai, ko da yake watakila za mu zo nan gaba, a zamanin su Sardauna, sarakuna, hakimai, dagatai, masu unguwanni da koma wace irin suna ka basu, suna da wani role da suke a cikin al'umma.
Aiki na musamman.
Aiki ne na musamman. Yau in ka zo bako za ka kama haya a unguwa, sai an ɗauke ka an kai ka gaban mai unguwa, sai an yi profiling ɗinka, wane daga ina kake ne, an san kowaye kai, daga ina kake, kuma me ya kawo ka nan.
An nemi sanin waye kai.
So yanzu saboda harkar siyasan ta zo an ƙwace wannan
ayyukan masu
ayyukan masu sarakunan, masu unguwannin an yi. To don mai sa ba za mu ga matsalolin da muke gani ba? Yanzu an ce, yanzu misali kaga China, yawan China mutum biliyan 1 ne da miliyon 400, 1.4 billion Chinese ake da shi. In an tashi zaɓen shugaban ƙasa, ba wai kowa da kowa ne yake zaɓen shugaban ƙasa yadda mu muke yi ba.
Tsarin su daban.
Tsarin su daban ne, kuma yana tasiri. To don haka in Xi Jinping zai zauna shekara 1000, ba wanda ya damu da shi. Don me? Akwai majalisa, kamar majalisar zartar wasu CPC da ake kiransa, su ne suke da haƙƙi. Kuma wallahi kafin ka zamanto qualified, ka zamanto member, sai ya zamanto sai ka bi wannan sawun na adalci, na kishin ƙasa.
sai ka shiga cikin
Ƙasa ce fa wadda kashi 90% ba coci suke zuwa ba, ba masallatai suke zuwa ba, amma kaga yadda suke tafiyar da adalci, kaga yadda wallahi kwanaki bara ina China, wani aboki na ya kira ne yake ce min, "Ya China?" Na ce masa, "Ina ganin musulunci, ban ga musulmi ba."
Saboda ɗabi'u.
Sabida ɗabi'u da gaskiya da adalci. Don ba magana muke, duk suna da wannan.
Duk da suna da musulmai da yawa. Suna da musulmai ma da yawa.
A'a, eh, suna nan, amma ba wani musulmi da yake helm of affairs.
Eh, a lokacin
A China babu. Ba za a zo kuma za a yi taro a fara da addu'a ba. Taken ƙasa ake yi.
Amma ɗabi'unsu yana
Ɗabi'unsu, in to ba don lokaci ba zan baka misali abubuwa daban-daban guda huɗu da suka faru da ni a China da na gani, na ga gaskiya, na ga amana, na ga tsoron Allah.
Kafin mu dawo kan waɗannan, don za mu so mu ji su, saboda ai muna tattauna abin da yake tafiya ne dangane da harkar tawagar dattawan Arewa, inda har ake ganin shin yaushe za su tsaya da kafafunsu.
Insha Allah.
Wasu suna kallon kamar har yanzu dattawan nan a baya sun ansa sunansu, don da idan ka ji an ce ƙungiyar dattawan Arewa ta fitar da wata sanarwa, to kamar yankar wuƙa ne.
To ai saboda sorry na to interject, ai yanzu in ka tsaya ka duba ka ga daga shugabancin ƙungiyar dattaban har yanzu, ka gaya min wani mutum, ka irga min mutum biyu a cikinsu wanda bai riƙe mukami na gwamnati ba. Ka gaya min a cikinsu wanda zai zo ya tsaya tsakanin gaban ubangijinsa Ya ce iya lokacin da ya yi shugabancin nan ya gama, bai zalunci wani ba, bai cuci ƙasa ba, bai cutar da wani ba. Ranka da giyan mulki fa, shi yasa yanzu in kana kan wani mukami, au shugaban karamar hukuma, au gwamna, au shugaban ƙasa, to gani kake kai ma fa kana da ƙarfin ka azurta, kana da ƙarfin ka talauta, kana da ƙarfin ka raya, kana da ƙarfin ka kashe. Duk giyan mulki ne. Shi yasa Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la.
Irin wannan yaudaran kan ne yake ta shiga da fita. Bari mu ji daga gurin Comrade. Ka dai ji fashin bakin da Sharif ya faɗa a kan wannan kadami. Maganar da muke yi shine yankin arewa. Arewa tana da girman gaske a Najeriya, kuma kowa ya san yadda arewa take da al'adu kyawawa da ɗabi'u da kowa na girmama kowa a baya. Shin kana ganin lalacewar, kamar yadda ya bayyana cewa a yau in aka kira dattijo ɗaya to sai an same shi da wasu 'yan matsaloli? Eh, ana tunanin duk wani dattijon da ya yi ayyukan gwamnati yana da sanin ayyuka, ya san makamar aiki, ya san komai, da tunanin idan ya yi ritaya ya dawo zai riƙe, zai maintaining, ma'ana ya tabbata akan matsayinsa na dattijo. Shin ta ina kake jin ya kamata dattawan nan a yi musu tagomashi, a ƙara tuna musu su dawo kan hanyar da aka san su a da? Domin a yanzu ne arewa ke buƙatar dattawa. 'Yan uwanmu na kudu da sauran yankunan Najeriya suna ta samun ci gaba ta hanyar dattawansu da iyayen ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Mu kuma fa?
To, a Haji Shiroba, wannan matsayin da muka samu kanmu a arewacin Najeriya, duk da cewa arewacin Najeriya, kamar yadda ka zayyana, tana da kabilu dewa, amma generally kabilun ya zo ɗaya. Inda ya zo ɗaya shine kalmar dottako, kyauta kewan zamantakewa da mu'amalat da cin da riƙe amana da kyautatawa, wanda da arewacin Najeriya duk inda ka tafi a arewacin Najeriya za ka same shi. Wannan haƙƙun duk mutumin arewa da in ka ɗauki ₦5, wallahi ba na manta baba ta, Allah jikanta da rahama, mata suna yawan zuwa wajejenmu early 80s a Jada. Ita ce ma'aji mai ajiyar duk wani kuɗi. Mata da maza za su kawo kuɗi su bata. Ni ake bani kuɗin nan aje. Za ta ce, "Buba, ɗauki kuɗin nan ka je ka aje." Ko canji aka zo nema, wallahi ba za ta ɗauki kuɗi ga canji wanda aka kawo ajiya ba, za ta ɗauka ta ce bar ta yi canji ta aje ba. Kuɗin nan kuma ba za a taɓa su ba.
Yadda suke haka suke.
Yadda suke. Mata suna ajiya saboda sallah, karmin sallah ko babban sallah, ko in akwai wata biki a gabansu.
Ko larura.
Ko wata laruri. Wallahi ni shaida ne, ita tara su, ni ina raye. To kaga wannan shine dottaku kuma shine shugabanci. Yau sai ka dawo yau, wani yana gani kai dan waye da za ka samu mulki? Kana ganin shi ya mallaki shekaru, ya kuma kai kuma yaro ne, ya san kana da qualities na zama shugabantan ko wata ƙungiya ko wata al'umma ko wata harka ta al'umma, amma kai dan waye? Ai ya kamata a ce shi ne ɗansa ne ya kamata ya wannan aikin, ba kai ba. To kaga an fara samun matsala na zubewar kima da mutunci, because zubewar kima da mutuncinsa, al'umma za su riƙa gani yaya za a ce wai ne inna shi ne zai fara haka? Ko an yi respecting ɗinka, an yadda da abin da za ka ɗauko, to fa baka da kima da mutunci. Saboda haka matasa sun fahimci haka, sun fahimci dattaɓinmu wanda ake gani su ne dattaɓe, ko saboda sun mallaki shekaru ko kuma sun yi ayyukan gwamnati na ɗauko ayyukan raya kasa, sun zo lokacin da ya kamata su huta, matasa su tashi su taimaka ma al'umma, su taimaka masu kansu, su ba su saki ba sandan mulkin ba, sai aka koma ana faɗa da su.
Dama ai ita rayuwa haka take. Bani Adam dole ne ya surviving either in a crook way or in a good way. In ka hana shi ta hanyar arziki, to zai nemi ta hanyar tsiya, musamman lokacin da muka samu kanmu a dimokuraɗiyya, mulkin siyasa, an sake su. To yanzu sai ka dubi jadawalin ma tukunan shugabanni. Akwai wasu fa wanda suke mulki tun lokacin su Sardauna, samun incin kai Najeriya, har yanzu kuma ba su fasa ba, suna son a yi da su. Za ka ga mutum shekara 80 har yanzu yana warwasun matsayi da ɗan shekara 30 ko 40. A Najeriya ne, a arewacin Najeriya yanzu za ka samu mutum mai shekara 40 wanda bai fara rayuwa ba. Bi ma'ana me?
Har yanzu yana tatata bai
Ba aure, ba sana'a, Ba aiki.
sana'a, ba aiki. To comrade, na ji wannan batu da ka kawo mai ƙarfi, wanda kuma ya kamata Sharif ya dan warware mana mu gano bakin zaren. Amma duk da haka za mu dan yi ratse mu dan sha ruwa kafin mu dawo.
Masha Allah.
Masu kallo, da wannan kuma za mu dan yi ratse, idan mun dawo shirin zai dora, kada dai a matsa ko ina. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan ba a manta ba, muna tattaunawa ne da malamai a cikin wannan shiri na Arewa a Farka, shirin da Alhaji Musa Kura ke ɗaukar nauyi, wato shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarorin Najeriya. To kafin dai mu ɗan yi ratse, mun tattauna da malamai a inda suka yi fashin baki dangane da matsayi da kuma abubuwan da ya kamata a ce dattawan Arewa ke tsayuwa a kai domin ci gaban yankin Arewa. Comrade, kafin mu ɗan yi ratse ka ɗan numfasa a daidai inda ka ɗan ka kawo matsaloli da kuma kwatanta da da yanzu. Bari mu koma gurin Sharif. Ina so in maka wata tambaya dangane da bayanan da aka yi, musamman kai ma da ka ɗora. Shin dattawan ne suka lalace ko 'yan Arewa ne suka lalace da har ya kai mu ga haka? Domin akwai bayanin ƙarshe da comrade ya yi cewar sai ka ga dattijo ya duniya ta fara masa haka bye bye, amma da shi ake rige-rigen neman matsayi a to shin me ya kawo wannan abin? Dattawan ne koko a'a 'yan Arewa ne koko tsarin ne aka sauka a kai?
A zahiri, in bera na da sata, daddawa na da wari, ko ba haka ba? Su ma dattaban 'yan Arewa ne, mu ma kuma 'yan Arewa ne. To da haka arewacin ne, mu mutanen Arewan ne, shugabannin. Yanzu misali, zan baka misali guda biyu. Marigayi Sir Ahmadu Bello, ka je daga Sokoto har Kaduna inda ya zauna ya mulki, gidaje nawa ya mutu ya bari, naira nawa ya mutu ya bari a account ɗinsa?
Tafawa Balewa.
Ko ba haka ba? Yana kan mulkin aka kashe shi. Ka je Sir Abubakar Tafawa Balewa, yana kan mulkin aka kashe shi, nawa ya bari?
Kuma a lokacin suna matasa ba.
Suna matasa kuma suna kan shugabancin. Don me? Don kishin ƙasa da al'umma shi yake gaban su, ba son zuciya ba. Zan baka wani misali. Akwai wani tsohon gwamna kuma ya yi majalisa, ya yi sanata kusan sau biyu ko uku. Wani daga garinsu wanda ya san shi, ya san iyayensa, ya biyo shi har nan Abuja, comrade, ya ce masa, "Ni tsohon ma'aikacin banki ne kamar yadda ka sani, amma ga an samu kafa NDIC suna ɗaukan ma'aikata.
Ma'aikata.
A ranka dai a taimaka min da takarda na kai daga wajen ka, kila za a dace." Ya ce, "Ka san wayannan mutane?" Ya ce, "A ranka dai, in dai zai yiwu a taimaka min da takardar, ni zan yi biko." Haka aka ɗauki takardar nan aka bashi, saboda yana da ɗan waɗanda ya sani guda biyu ko uku da suke aiki a can. Ya bi shi a ce je ka wajen wannan, ya ɗan samo ɗan 10,000, 20,000, ya yi isa ne. Lokacin da takardar aikin nan ta fito, aka ce masa, "Alhamdulillahi, ka samu sunanka ya fito, amma ba za mu ɗauki takardar nan mu baka ba tunda ka kawo letterhead na senator. Sai mun ɗauki wannan takardar mun kai wa sanata, shi ya ɗauka ya baka." Don me? Don ya san mun masa alfarma.
Da aka zo aka ɗauki takardan aka kai, ya gani sai ce, "A to ai yana da ɗan da yake zaune ba aikin da yake yi."
To kaji.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Kaji.
Zan kira suna da wanda aka yi wa da wanda ya duk suna nan da ransu.
To kaji.
Maimakon ga wanda
Maimakon gashi nan aka zo aka ce, "To ranka da ya za a yi?" Ce, "Ai duk yadda za a yi a yi, in dai ni aka yi wa to no, ga wanda nake so a yi wa." Aka ce, "To ai bai da experience na wancan." Ya ce a bashi lower cadre.
Kaji.
Kamar yadda ka faɗa ne, shi ɗan talaka ya ci gaba da dawwama a talauci.
Talauci.
Shi mai kuɗi, yanzu tsoffin shugabanni ko gwamnoni nawa da muka yi yanzu 'ya'yansu suke mulkan mu? Nawa muka yi? To don haka da kullum nakan ce sallah daga wajen liman take ɓaci, shi ma mamu yana da haƙƙi ya tada liman. Ko ba haka ba?
Kwarai da
So therefore shugabannin suna nan. Yanzu ka gaya min, wannan yaron nan da aka samu a aiki ya ji ya ga takardar, kuma da ya koma aka ce masa ga abin da ya faru.
Kuma ya shiga ya fita, ya yi ihsani.
ya shiga ya fita Har ya yi isa ne, wallahi azim. To ka gaya min, in wannan mutumin zai shekara 1000 a duniya, Zai gan shi da daraja da kima da mutunci, ya zamanto a ce ana lissaftan dottijo ya gan shi matsayin dottijo?
Zai mutunta shi?
To akasari haka abin tafiyar take.
Haka take
Ka yi gwamna, ka yi minista, ka sayi rijiyoyin mai, ɗanka ka je ya yi karatu a Ingila, ya yi wane ne, ya je ya yi shaye-shaye, duk abin da zai ya dawo, kuma shi ma saboda ƙarfin kuɗi da mulkin da kake da shi ka ɗaura shi kan wani. Akwai wani shugaba dottijo, in duk abin da ake nufi da dottijo ya kai matsayin dottijo, don tun zamanin Shagari ya yi minista, zamanin Obasanjo ya yi minista, ya yi wane ne, ya yi gwamna, ya yi ayyuka da yawa. Da aka zo aka neme shi aka ce, "Ba ni mutum guda ɗaya daga jiharka da zan ba wa mukami ya zamanto minista," matarsa ya bada. Ina adalci yake a nan? So, a lokacin da tafi kowa kwarancewa a garin.
Wataƙila matar ce wataƙila
A wataƙila mai A ba ranka ya daɗe, ka gane ko?
Watakila haka din ne.
So don haka duk lokacin da ka tauye min haƙƙi, ka zalunce ni, ba zan taɓa ganin girman ka ba, ba zan taɓa ganin kimar ka ba. Sa'annan abin da kuma muke fama da shi kenan. Don me? Don an ɗauki mulkin da mukamin. Yanzu sai ka zo ka yi aiki a gwamnati, ni da kai muna nan muna Abuja, mu koma garuruwanmu lokacin ko sallah ko wani abu makamantan haka, kai ka je da wata 'yar motar ka da ɗan kuɗi, ka zo, duk wanda ya zo a unguwa kana da 5,000 biyar biyar za ka ɗauka da ka bada. Ni na koma, rabbana ka wadata ni, to ni ne abun zagi.
Sosai.
Ai shi ma Abujan yake, ga abun da wane yake yi kaza ne, ba wanda ya damu da yadda ka san ka samu kuɗin nan.
da ya san Da kuma matsayi ma na
matsayi. So kuma kowa abin da mu ma bari matsayin mu ɗaya, wajen aikin mu ɗaya, watakila unit ne, watakila kai kana wajen da zaka samu kuɗi, ni ina wajen da sai takardu zan gani. To don haka samun ka sai ya ɗaura nawa, amma albashin mu ɗaya ne. To don haka hatta a zuriyar mu ba wanda zai yi la'akari da shin abin da kake samun nan ta wace hanya ka same shi, halal ne ko haram ne?
da wannan sai dai
A'a, kowa ya zo ya tsagi rabonsa ya tafi. Kuma wayannan mutanen da muke ikirari da taban yanzu, ranka ya daɗe, ka gaya mun, ka yi dan ina son mu sake taso da wannan al'adan investigative journalism.
Wanda binciken kwaf.
Binciken kwakwab da 'yan jarida suke yi. Ranka ya daɗe, ku 'yan jarida ne, ku tada wannan abu. Yanzu ka tsaya ka duba tsoffin shugabannin namu ko manyan namu ko dattawan da muke ikirari su ne dattawan, mutum nawa yake barin mukaminsa ko lokacin mulkinsa ya kare ya koma garinsa ya zauna?
Ƙauye, ƙauyen sai
Ya koma garinsa ya zauna. Wallahi ya daina. Don me? Don ya san bai musu adalci ba. Don me? Don ya san bai kyautata musu ba. In ka matsa sai ya ce ma, in ka je to me za ka yi a ƙauye? Don iyayenka ba a ƙauyen aka haife ka ba, girma ba, har ka kai inda ka kai, kuma ka manta da wannan ƙauyen a ci gaba da zama a haka, ba zai taɓa yiwa ba.
Ai wasu saboda halin tsaro.
Wa halin tsaro suwa suka haddasa? Ranka dare, ina zuwa ma. Muna yanzu a arewacin Najeriya muna zaune akan abun da ake kira time bomb.
Guguwa mai ƙarfin gaske.
Kuma yana ticking, amma ba mu mai da hankalinmu a kai ba. Masu hankali sun fara ganinsa. Menene wannan? Almajirai da muke da su da yara out of school children da muke da su.
Yaran da ke gararan ba.
Yaran da ke gararan ba a nan titin Abuja zaka gansu.
Wasu suna sai da pure water, wasu
A'a, masu sai da pure water ma ai sana'a suke yi. Ai alhamdulillah.
Ai alhamdulillah, an yi
In irin wannan ne, ka ɗauki kuɗi ka bashi ya ƙara jari, ka masa nasiha, ka bashi shawara, ka ɗauki kuɗi ka bashi. Ai babban matsalar tana ga wanda baya sana'an, bara ya ɗauka sana'a tun yana yaro.
Bai san ina zai samu.
Wallahi ranka ya daɗe, kwanan nan a Zaria mata ta kasuwa ta je za ta ɗan sayayya, ta ga wani almajiri yana tsaye ana yayyafi yana gyangyaɗi a tsaye haka. Ta ɗauko shi ta kawo shi gida, ruwa bokiti 2 ta wanke shi da shi, aka ba shi abinci ya ci, ya ɗauki wani kwali ya shimfiɗa ya kwanta. Billahi lazi sai da ya awa 9 yana bacci, awa 9.
Kaje.
Kaga irin wa'annan yadda suke surviving ɗin nan da muke zo ne muke gani kaman ba wani abu ba ne.
Ana yayyafi
Ai na gaya ma time bomb ne. Kana zaune, ka je za ka yi tafiya, ka je tasha. Wataƙila ku manya ne ba kwa zuwa tasha, airport kuke zuwa. In ka je tasha, ka je akwai inda ake dan sai da garau garau, ka je ka saya na 1,500, an zuba ma, kana zaune, almajiri yana zaune a can.
Yana jiran ka.
Ya tsuguna, lomar da kake yana irgawa. Kai yana kuma jira ka rage masa. Kai ma da kake ci ba wadatar ka zai ba, bai ishe ka ba. Ka fahimta? Ya za ka yi in ka sa Allah ya sa kana da kaga za ka iya ka ɗan rage ko cokali ɗaya ko cokali biyu, su zo su ɗauka. In kuma kaga ba za ka iya ba, kai ma ba ishe ka ba, ka cinye. Kana tafiya suna ganin ka mugu ne, azzalumi, baka da tausayi. Ka zo ka tashi, ka taso, ka ɗebo yaranka daga makaranta, ka sa su a cikin mota, za ka mai da su gida, suna zaune a bakin titi suna ma bara, kana ka talla mana tafi daga nan. Suna zuciyarsu tana ƙeƙashewa, suna tashi da wannan. Yanzu akasari irin wa'annan yaran ake kamawa a tafi da su jeji, a mai da su 'yan ta'adda. Shi yasa za ka ga ba sa da imani daidai da na miskala zarratin. Kana ce masa dan Allah, yana ce ma Allah ubanka ne. Don me? Don wahalar da ya riga ya tashi da shi da wannan ƙiyayyar. Sa'annan na biyu, ƙwaya. Illar da ƙwaya take wa 'yan arewan Najeriya, hatta matanmu a gida, abin da ake rabewa da su kenan. A ce ai za a ba su, za ta ji namiji, mijinki zai yi daɗi, ni'ima, zai wane ne, zai wane ne, zai wane ne, zai wane ne. Matanmu sha suke, 'ya'yanmu sha suke yi, duk wanda ka sani sha yake yi.
Matasa.
To wannan abun shi ma illa ne. Yanzu in mutum ka zo ka ga yaro ya yi shaye-shayensa, ka zo ka tsaya kana masa magana, wai kai dottijo zai masa, ai ganin tsirara yake ganin ka. Su ne kuma 'yan gaban goshin 'yan siyasa.
Inda gizo ke sakar kenan.
Da su ake amfani, da su ake amfani. To don haka lokacin zaɓe yanzu an buga gangan siyasa, 19 ga wannan watan za a fara kamfen. Su za a ɗauka a je a samu riga da hoton gunki a gaba da tambarin siyasa, a ba su 2,000, a ɗauke su a sa su cikin motoci, a ba su kayan maye, ana ihu, ana kiɗa, ana zage-zage.
Da makamai.
Da makamai. A tattara a je a yi wannan. Lokacin zaɓe su ake ɗauka 'yan daban 'yan siyasa, su ne da sunan party agents.
Suna tsare akwati.
Suna tsare akwati. Lokacin da kuma aka yi zaɓen, daga ranar da ka ci zaɓen, To kwangilan kufa ya ƙare.
Shikenan.
Daga ranar da za a rantsar da kai, kaje inda ake inauguration, to lokacin ne 'ya'yansu sun dawo daga Turai. Ka fahimta? Lokacin ne suke da abokanai, lokacin ne suke da 'yan uwa. To daga wajen inauguration iya wa'annan mutanen za a shiga da su. Kai da kai ta wannan wahalar ya riga an gama Kuma hatta ita gwamnati, ita kanta gwamnati da ke matsiyaciya azzaluma ce, tana complementing.
Ba za a yi da kai ba.
In aka tashi yanzu hukumar zaɓe, tun ana zamanin mu zo dai daga baya-baya, tun lokacin FEDECO da aka yi na lokacin su Shagari, ka gane ko? Aka zo NEC, aka zo NECON, aka zo INEC.
INEC, duka haka yake tafiya.
Duk haka yake tafiya. Sai an tashi. To yanzu kwanan nan ne INEC ɗin ne take ɗaukan wai youth corpers, a ɗauke su a matsayin ad hoc staff.
A dan
A dan ba su dan wani kuɗi. To da haka
Aji Sharif, lallai bayananka sun taho kuma ana ta ɗaga mun lokaci, amma dai bari mu ji daga gurin comrade a cikin kamar minti 1 zuwa 2.
Hannu lokaci, okay.
Shin ina aka dosa? Me ya kamata a yi a gurguje? Ina son in ji wani
To ai Haji Shiroma, inda aka dosa ita ce lalle al'umman arewa da matasan da iyayenmu da malumanmu Dole ne kowa ya dawo taitayinsa. In kai malamin addini, ka tsaya ka bunƙasa ilimin addini, ka bunƙasa zaman lafiya da kyakkyawan zamantakewa. In kai shugaban siyasa ne, ka tsaya kai wa al'ummanka aiki Yadda ya kamata.
yadda ya kamata.
In kai basarake ne, ka daina ƙwace gonan mutane da zaluntar mutane.
Su kuma iyaye fa?
Iyaye, hakkin 'ya'yansu, shugabanci daga gida yake farawa. Ka zamanto kana kusa da 'ya'yanka, 'ya'yanka su zamanto abokanka, ka san tafiyansu, ka san rayuwarsu, ka san me suke buƙata, ka hana su abin da ya hannu, ka bar su su yi abin da ya kamata su yi na wanda yake kyakkyawa.
To masha Allah. Haji Sharif, zan so in maka wata tambaya. A baya ka ɗan kawo mana irin 'yan tsakure game da wani abin da ka gano a ƙasar China. Ka ce akwai abubuwa guda huɗu. Zan so ka lissafa mana su a gurguje, sannan sai ka ƙara da wani kira za ka yi ma 'yan arewa baki ɗaya.
To alhamdulillah, bari in fara daga na ƙarshen kira. Kiran da zan yi wa 'yan arewa gaba ɗaya, yaro, babba, mace ko namiji, shugaba ko mabiyi, mu sa tsoron Allah a zukatanmu. Mu san duk abin da kai, in mai kyau ka yi, Allah shi zai hukunta ka, zai baka lada, shi zai ma sakamako. In sharran ka yi, ka tabbatar da cewa fixed deposit account ka buɗe, wallahi sai ranar kiyama, Ajiya ta musamman, wallahi Allah sai ya fitar.
Ajiya ta musamman.
Dan da ka haifa, kar ka nuna masa ya ji tsoron ka, ka nuna masa ya ji tsoron Waɗanda kike shugabanta, kai shugaban tukunna, kai ma ka ji tsoron Allah, ka san wannan abu amana ne.
tsoron Allah.
Dole fa wata rana sai ka zamanto tsohon shugaban ƙasa, tsohon gwamna, tsohon ɗan majalisa, tsohon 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 Tsohon, har marigayi.
Har marigayi.
To duk waɗannan abubuwan ba za ka mutu da su ba. To don haka mu koma wa addinin mu, ko musulmi ne kai ko kirista ko ma menene kai, mun yadda da Allah. To ka san Allah nan yana ganin ka, shi zai hukunta ka. Kiran da zan yi kenan. Misali da zan baka a gurguje, zuwan da muka yi, na shugabanci delegation na ƙasashe kusan takwas na Afirka akan harkan food loss, irin asarar da ake na abinci haka a gonaki kafin abin nan an yi girbi, ya za a yi a takaita shi. So a wannan lokacin akwai wata 'yar Ethiopia, Addis Ababa, sunanta Hayat. Ta je kasuwa tana so ta sayi waya iPhone 17 a mall ne a Zhengzhou, Henan Province a China. Da ta je, ni na azazzale ta don mu za mu bar jami'a Henan University of Technology.
Kuma tana jan ku baya.
Eh, kuma tana jan mu baya. Sai na kira ta, na azazzale ta, na ce mata, "Wance, eh, gashi za mu bar university, time ɗin mu yayi, kowa ke ake jira. Kuma akwai akwatin da nace ta saya min don lokacin za mu je Wuhan." Nace kuma ki tabbatar kin so min wannan akwatin. Wallahi a firgice ta biya waya, ta yi komai da wayan da rasit ɗin haka ta bashi a wannan wajen. Ta yi sauri ta je ta saya min akwatin da bata wuce naira 30,000 ba, ta bar wayan kusan miliyan 3. Sai da ta yi tafiya, muna nan Abuja, zan ce wataƙila ta kai Kaduna a cikin gari ɗaya, sai ta tuna cewa ta manta waya.
Sai ta tuna.
Kafin ta ce ta juya ta je ta ɗauko wayan, sun tashi. Haka ta dawo jikinta na rawa, "Sharif, ga abin da ya faru." Na kira guide ɗinmu, akwai wata baiwar Allah ana ce mata Asteria. Na ce mata, "Asteria, kinji kinji."
ita Kamar wanda
Kamar yes, take jagoran mu akan harkar tafiya, take mana tafinta da wasu abubuwa daidai kama.
Jagora,
Wallahi ranka ya daɗe, ta ce nan da wata ɗaya in ta koma za ta samu wayarta. Muka ce a'a, ba muna nufin masu sai da wayan su za su ɗauke ba, ai wani customer. Ta ce, "Ina mai tabbatar ma, in gobe in kika koma baki samu ba, zan baki kuɗin ki je ki sai wata wayar." Kashe gari haka ta koma. Tana zuwa.
Haji Sharif, wannan labarin yana da matuƙar amfani. Ina fatan za ka ɗan ajiye mana labarin amala.
To insha Allah.
In wata rana muka dawo da shi za mu ɗora.
To Allah ya ba mu aron rai.
To muna godiya matuƙa sosai.
Masha Allah.
To masu kallo, duka duka dai a nan lokaci ya halin nasa, kuma a nan za mu dasa aya akan wannan shiri a yau. A madadin dukkanin malaman da muka tattauna da su a yau, da kuma shi Alhaji Musa Kura da ya ɗauki nauyin wannan shiri, da kuma hukumar gudanarwar Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa mu tara a mako na gaba.